Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Mrs. Jemin Home. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Baƙon lamari kashi na huɗu. A yi saurare lafiya.
Abba zaune gaban Dr. Mahmud Matazu kimanin mintoci 7 da zamansa, amma daktan bai ce da shi komai, hasali ma rubuce-rubucensa yake ta yi. Gyaran murya Abba ya yi, "Doctor, ka nemi da in zo mu gana, amma ga shi na amsa kiran ka yi biris da ni." Ɗagowa ya yi cike da girmamawa ya haɗe hannayensa wuri ɗaya. "Afuwan Alhaji, wallahi ba biris na yi da kai ba. Ina rubuta maganin da za a siyo wa Hajiyan ne." "Ok, ba komai. Ya yanayinsu yake? Da fatan sun farfaɗo?" "Alhamdulillahi, mun yi nasarar ganin bugun numfashinsu ya dawo normal, kuma za su farka cikin natsuwarsu in Allah ya so." "Madalla, sosai nake godiya da jin wannan bayanin naka." "Ba komai Alhaji, ai kula da dukkan wanda aka kawo gare mu shine abin alfaharinmu. Allah dai ya ƙara wa kowa lafiya, ita ce addu'armu a koda yaushe." "Amin likita, waɗannan halayen naka yasa nake jin daɗin mu'amala da kai." Sosa sumarsa ya yi da biron hannunsa sannan ya gyara zama ya fuskanci Abba sosai. Alhaji, a gaskiya Hajiya tana buƙatar kula sosai saboda tana da matsala a zuciya wanda bincike ya nuna zai iya zama babba ta hanyar soma kumbura da zarar ta gamu da ɓacin rai ko abin firgici. Sannan ga lalurar renon ciki wanda dubi da yadda ta ɗauki lokaci bata haihu ba, to dole za ta gamu da canje-canje. Don haka dole sai an kula da dukkan motsinta, sannan da kiyaye abin da zai zama matsala a gare ta. Na gano wani abu da ke damunta da jimawa wanda shine dalilin soma bawa heart ɗin nata matsala. Dalilin ɓoye shi da ta yi ta ƙi sanarwa kowa. Sannan a yanzu haka akwai matsanancin son wani abu a ranta, kuma da alama abin ya yi nisa da ita, ko kuma tana ganinsa amma an hana mata shi. To bisa waɗannan jawabai shine nake kuma baka shawara, don Allah ka zamo mai sanya ta nishaɗi fiye da yadda ka saba. Komai take da buƙata a yi mata, a daure ana kai ta wurin ɗibe kewa ko zama da ita ana hira mai sanya nishaɗi, duk don gudun barinta cikin tunani da kuma ingantuwar lafiyar bayan cikinta. A tabbata an bata abin da take so nan nan. Dan na hango tana yi masa soyayyar matuƙar so. Tsuru Abba ya yi masa har sai da ya dasa aya, sannan ya ja numfashi fuskarsa ba yabo ba fallasa ya miƙa wa doctor hannu don su yi musabaha. Amsa ya yi cikin murmushi ya furta, "Congratulations Alhaji, Allah ya sauke ta lafiya ya kuma ƙara mata lafiya mai ɗorewa." "Amin amin doctor, haƙiƙa na ji daɗin dukkan bayananka kuma insha Allahu zan kiyaye. Sannan tukuicin albishir da ka yi min na Aishatu na da juna biyu, na baka kujerar umara. In Allah ya so azumin da za mu shiga za ka tafi." "Thank you very much Alhaji, thank you. Shekaru 3 da suka wuce ka biya min hajji, gashi yau zun ka kuma biya min umara. Lallai ina godiya da waɗannan kyautuka masu tarin nagarta. Allah ya sa ka fi haka, Allah ya ji ƙan mahaifinka ya sa ka gama lafiya da Hajiya Dada, Allah ya shirya zuri'a." "Allahumma amin Mahmud. To ita Salima fa, ya lamarin nata?" "Ba ta da matsalar komai, firgita ta yi shine ya haifar mata da doguwar suma. Insha Allah nan da good 30 minutes za ta farka. Hajiya ce dai sai zuwa dare za ta tashi saboda alluran da muka yi mata na samun hutu." "Ok, na gode, bari na dubo su. Ah, mu je in kai ka ɗakin da aka canja musu." A tare suka jero, doctor na ƙara yi wa Abba bayanin matakan da za a bi don ba wa Ummi kulawa. Salima suka tadda zaune gaban gadon da Ummin ke kwance, inda a sannu numfashinta ke hawa da sauka. Da ka gani ko ba a yi maka bayani ba, ka san an sami sauƙi. Cikin mamaki Dr. Mahmud ya ce da Salima, "Ke da muke sa ran sai nan da wasu mintoci za ki tashi, to ya aka yi hakan ta faru, kuma wa ya cire miki drip ɗin da aka ɗaura miki?" Cikin dishewar murya ta amsa masa, "Dama ka san alluran bacci ko tablets ba sa aiki a jinina. Ruwa kuma ni na cire da kaina domin na warke tun da na ga Ummi tana da sauran numfashi." Yar dariya Abba ya saki, ya matsa ya ɗaura hannunsa saman kanta. "Ɗiyar Ummi manya." Murmusawa ta, idanunta na kan doctor wanda ya mugun haɗa rai.
I'm sorry likita, ba zan sake ba, ta yi furucin cike da shagwaɓa. Ya wuce, amma dai kada ki sake maimaita irin haka nan gaba. Gyaɗa masa kai ta yi ya fice yana mamakin irin sakewar da Abba ke yi wa ɗiyoyinsa, haƙiƙa hakan yana burge shi shi kam. Fitarsa kenan Umma da Bello suka shigo. Iya gigicewa Umma ta nuna akan Ummi, lamarin da ba wanda zai ce na munafurci take yi. Yadda take har ta ba wa Abba tausayi, domin kukanta har da face majina, lokaci kaɗan har idanuwanta sun rine sun soma kumbura. Da ƙyar Abba ya sha kanta ta yi shiru. Bello dai wani sabon mamaki lamarin mahaifiyar nasa ya sa ya kuma ninkuwa a ransa. Shin me ke faruwa da Umma ne ta koma ɗabi'un munafukai? Ya yi wa kansa tambaya a cikin ransa. Siririn tsaki ya ja a hankali ya koma gadon da Salima ta tashi ya zauna a gefensa, zuciyarsa na haƙo masa baƙin lamura mabambanta da ya ci karo da su tun daga subuhin yau zuwa yanzun da ake fuskantar sallar azuhur. Salima kam kukanta ne ya dawo sabo, don haka a tare Abba ya yi ta rarrashinsu da Umma. Su Hajiya Dada cunkoson ababen hawa ya hana su isa ƙofar Dubi, afwan, ashe Ƙofar Dubi'i ne ba Ƙofar Durmi ba. Thank you my Mimi for the correction. Ganin ɓata lokaci ya yi yawa sai ta umarci Bashir da ya sauka gefen titi su bi lungu zuwa Abu Sufyan Store. Ba musu ya aikata abin da ta umarce shi, sai dai suka hau titi sannan ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Bashiru, Abbanku ya ci amana Aishatu, kuma in har bata yafe masa ba to tabbas ba zai ga da kyau ba." Dada, don Allah ki bi komai a sannu har zuwa sanda Ummi za ta sami lafiya. Shikenan Bashiru, na yi shirun. Allah ya saukar da rahamarsa a gare su. Amin dadanmu. Ya ambaci hakan cikin zolaya. Murmusawa ta yi tana mai cewa ja'iri. Duk abin da ya danganci mara lafiya da zai buƙata sai da Dada ta ɗauko shi tare da taimakon Bashir sannan suka nufo asibitin. Dab da za su isa asibitin ta ce, "Bashiru, gobe da sassafe ka shirya mu bi bayan Abu Sufyan, sannan ban son kowa ya sani, daga ni sai kai sai kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda shine komai bai taɓa ɓoyuwa a gare sa." Tam, Allah ya kai mu lafiya. Amin. Suna shigowa harabar asibitin Umar direba shi ma na shigowa ɗauke da Ayush wacce ta birkita gidan da kururuwa sai an nemo mata umminta. Shine direban ya kawo ta. A guje ta isa ta cukwikwiye Bashir tana dariya ga kuma hawaye na zubowa. Cak ya ɗaga ta sama yana manna wa gefenta cheek nata kiss. Abu Sufyan gudu yake yi bakin ransa, tuni ya yi watsi da takalmansa, ƙayoyi duk sun shige masa cikin tafin ƙafa, amma sam bai jin zafin zugarsu, shi dai burinsa ya tsira da ransa. Azzaluman kuwa ba su daina bin sa ba, sai harbi suke kai masa, amma cikin hukuncin Allah ba wanda ya same shi domin ya ba su rata mai nisa, lamarin da ya gigita su ganin yaro ƙarami da iya gudu tamkar ɗiyan barewa. Tun suna iya hango sa har ya ɓace musu, amma duk da haka ba su daina bin sa ba, sun gaji ainun, baƙin hali ne kawai ya sanya su jajircewa sai sun kamo sa sun halaka shi kamar yadda aka ba su kwangila. Cikin wani duhun daji suka ja birki sai maida numfashi suke yi. "Oga, wallahi ina jin yaron nan ba mutum ba ne. Jibe fa ka ga yadda ya tsere mana alhalin ba wani tazara ya ba mu ba." Gaskiya ne Lulu. Dan ni ma haka na yi tunani, wataƙila yana da jibi da aljan. Kai, ku yi mana shiru, muna cikin yankin aljanu kuna yi mana taɗin su don rashin hankali. Ai da ƙamshin gaskiya a zancen su oga. Wallahi a duba wannan aikin gaskiya. Shirya ya tsara wurin. Zuwa can suka tsinkayi sukuwar doki, kafin su ankara ya bayyana gare su. Ingarman doki ne baƙi ƙirin, sumansa sai walƙiya take, gata a kwance luf-luf. Wani hayaniya hayaniya yayi a take suka kwasa a guje sabida razanar da suka yi. Ya ko rako su suna faɗuwa suna tashi, amma bai saurara musu ba har sai da ya kora su daga yankin dajin sannan ya ɓace ɓat tamkar walƙiya. A inuwar wata bishiyar ɗorawa suka zube, gwiwoyinsu da yatsun ƙafafunsu sai fidda jini yake yi sakamakon raunin da suka ji. Kai, Ba mu taɓa aikin da ya ba mu wuya irin wannan aikin ba, ogansu ya furta cikin fidda numfashi. A kira ta a sanar mata da mun kammala aiki har mun jefar da gawarsa cikin daji inda namun daji za su yi watanda da namarsa. Anya ɗan Iroro hakan zai yiwu kuwa? To idan ya dawo fa? In ta neme mu mu ce mata me? Ji dabba dai, amma lauje kai soko ne. Ta ya za mu bari wata alaƙa irin wannan ta kuma haɗa mu da ita? Ai zancen ɗan Iroro shine madafa. A sanar mata kawai da mun kashe shi, ko me kace a kai, oga? Yayi Lulu. Ɗan Iroro, shawararka ta yi, bari na kira ta tun yanzu in sanar mata da ta turo mana cikon shagalar duniyar. Ihu suka sanya kamar wasu shaiɗanu, sam ba su ji tausayin kansu dubi da irin raunin da ke jikinsu tunda suka ji labarin kuɗin. Abu Sufyan gudu yayi ta shararawa ba tare da gajiyawa ba, bai san inda yake jefa ƙafafunsa ba balle ya tuno da haɗarin da ke cikin dajin. Sai da ya fito wani wurin falalen dutse, tsakiyarsa ƙorama ce mai cike da ruwa, sannan daga gabanta rigagen Fulani ne, ta ɓarin hagu kuma daji ne mara yalwar itatuwa, ta ɓarin daman nan kuma bishiyoyi ne masu duhu. A taƙaice dai wurin yana ɗauke da yanayi mai ni'ima. Cikin jan ƙafa ya ƙarasa bakin ƙoramar ya zube saman knee nasa cike da galabaita yake furta, "Ummina, ina kike? Shin wannan wasu irin baƙin lamura ne ke kewaye da rayuwata haka um? Yau kuma wane nahiya na afko? Duk kai ka ja min Abbana, wallahi kai ne sanadi duk ababen da ke kan faruwa da ni, amma duk da haka ina son ka mahaifina, don Allah nima ka so ni." Ya kai ƙarshen furucinsa da ƙarfi. Kayi haƙuri samari, wannan shine ƙaddararka, haka Allah ya rubuto maka, duk rintsi ba za ka taɓa tsallake su ba, kuma kana yankin rigar Arɗo Jurmi ne wanda ke daura da garin Maraɗi da ke Jamhuriyar Nijar. Wani dattijo ne yake yi masa bayani cikin Hausar shi irin ta Fulani wacce bata fita tas. Tsirawa yarinyar da ke maƙale a jikin dattijon idanu yayi, a hankali ya miƙa mata hannu tare da kiranta cikin cracky voice, "My lil Ayush." Abin mamaki, sai ga yarinyar ta fahimci abin da yake nufi, a inda ta maido masa da amsa, "A'a Hamma, ni sunana Maryam, 'yar gatan Baffa, ba Ayush ba." Jin muryanta yayi tamkar na Little Ayush ɗinsa. Jikinsa ya kuma ɗaukar karkarwa tare da sake miƙa wa yarinyar da ta kira kanta da Maryama hannu ta maƙe jikin Baffa. "Ya salam Baba, don Allah yaushe ka sato min ƙanwa?" Idanu waje dattijon ke dubansa, domin zuwa yanzu ya fahimci ɗiyarsa ce ta yi masa kama da ƙanwarsa. Lumshe idanu Abu Sufyan ya cikin cije baki dafe da gefen cikinsa ya sulale yana wani miƙewa. A take jikinsa ya soma shaking, haƙoransa na matsowa da ƙarfi suna dukan harshensa, jini ya soma zubowa. Da hanzari dattijon ya yo kansa, bakinsa ɗauke da addu'o'i, yayin da Maryama ta soma kuka mai cike da ƙara cikin yarfe hannaye tare da buga ƙafafunta a saman dutse da take tsaye. "Uhu Maryama, ki bari mana, ba kya ganin halin da baƙonmu ke ciki ne?" Maimakon ta yi shiru, sai ma ta ƙara buɗe murya tana faɗin, "Baffa shine ya zo, wallahi shine, gashi nan zai taɓa min Hamma. Ayya Baffa na, yi maza ka yi masa karatun nan kafin ya taɓa shi mana, ka san fa yana taɓa shi zai mutu ne."
Alhamdulillah, sai kuma mun haɗu a shiri na gaba.